Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To, ina yawan faɗa. Kullum sai na faɗa. An gane? Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa yi mana ta kyauta ba, bai ba mu albarka ba, bai ba mu wata daraja ba, fiye da ya ɗauko kyautar Annabi Muhammadu. Ya ba mu, ya ce mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu. Me za mu yi wa Allah godiya? Wa amma bi ni'imatu rabbika, kullum sai na faɗi nan go. Ya Annabi Muhammadu. Allah ya ce ba laifi ka faɗi irin ni'imomin da ni Allah ne a kanka. Annabi ya je inda ba a zuwa ya je, ya shiga inda ba a shiga ya je, ya je inda ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Ita ce fadar la ilaha illallah.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To ya je nan sai mun zo gun. An gane ai. To saboda haka kaga in Allah ya ma kyauta ka gode masa. Annabi ya ce an tuhaddisu bi ni'matullah shukuran wa tarkuha. Yawwa, zantar da ni'imar da Allah ya ma kai bawan Allah godiya ce ga Allah, amma bijire mata to kafircewa ne. Shi sa alhamdulillah, Allah kai mana kyauta ka ba mu annabi, ko mun gode maka. Ba wata kyauta da za a yi mana fiye da wannan, alhamdulillah. To mun kwana a fataucin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. To wannan fatauci kamar inda aka sani, an gane, wato Annabi alaihi salatu wassalam sun je gun wannan rijiya. Wannan rijiya da Annabi suka je gunta, bayan an sha wannan ruwa, an gane, Mai Saratu ya ce wa rabbul Ka'aba, na rantse da Ubangijin Ka'aba, waɗanda suka riga mu zuwa nan su ne waɗanda suka cike rijiyar, mu ma mu cike ta. Annabi ce a Mai Saratu, duk sadda Ubangijin Ka'aba ya yi maka baiwa, wani ya ma sharri, ya kwance sharrin, to kai kakkai tunanin karama shar da shari. Mai Saratu, abatta akwai bayin Allah irinmu za zo su sha ruwa a nan, mutane zo su sha, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika duk za su sha. Mai Sartu, in ka rayu wata ran ka zo nan gun zai zama alƙarya. Wannan rijiya kuma da ita za a amfani dare, rana, safiya, amma ba za ta kafe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, sai aka ce to a barta, sai aka bar rijiya, aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya a wannan daji, an gane, a dajin akwai Hebron, wani babban malamin ahalul kitabi yana dajin. Ka san abin da ijanyo haka? Akwai Buta Nasar. Lokacin da Annabi Zakariya ya roƙi Allah a bashi mataimaki, Allah ya ce ga ɗanan Yahaya, ismuhu Yahaya, sunan ɗan ma Yahaya, kan ka gan shi mun gaya ma sunansa. Ka san haka Allah yake. To ka ji gwaninta Allah, karin a baka abin ka gan shi a ce ma sunansa wane, kuma ka zo ka haifi wannan, ai kaga an gama. Allah ya bashi ɗaya, Annabi Yahaya, mai tsoron Allah, in zama zahidi, yana tsoron Allah oba ƙwarai da gaske, an gane ai. Saboda haka wannan ta sa sai rinka kuka dare, rana, safiya, yammaci. To wannan sarki Buhuta Nasar ya so imamai duniya, Allah bai bashi ba, don baya daga cikin wannan a tarihi muka ga ya mallaki duniya. Wannan suka mallaki duniya mutum huɗu ne: biyu muminai, biyu kafirai. A muminai akwai Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda ibn Aisha, akwai Askandri Zirƙannaini. A kafirai akwai Shaddad bin Adin, akwai Namarud bin Kan'ana. Kaga su kenan mu muka gani a rubuce, amma duk sauran shi yayi ƙoƙari Buhuta Nasar in mallaki duniya a Baitul Maqdis yake, bai mallaki ita duniyar ba, an gane ai. To wannan ta sa a ƙarshen ma'amala Sai wani abu ya faru a kansa, daga kansa ahalul kitabu suka ringa ƙirƙiro ruhubaniyanci, kamar in ce ma halwa, waliyan mutum ya je daji ko mutum ya ware ɗaki a gidansa ya halwa. Halwa shine kaɗaita kai kaɗai, kada kowa ya shigo ma, daga kai sai Allahnka, ku gana da shi ne halwa. To su kuma ana ce musu ruhubaniyawa, ruhubaniyanci, an gane, so su tafi daji ko su shiga wani ɗaki su yi wani abu su zauna a nan su bauta Allah. Sai dai bautar tasu ta Allah ba irin tamu bace, tunda su ba Allah ɗaya ba ne, mu ko Allah ɗaya ne. Kaga a nan ake matsala ai, an gane. To wannan Buhuta Nasar, an gane, sai matarsa ta tsufa, sai ce ke kin tsufa, ina so in aure. Ta ce a'a, ya za ka yi aure? Ice dan me ba zan aure? Kin tsufa, abin da mata suke ba kya iyawa. Ta ce to ga ƴata wacce na zo ma da ita, ba kai ne babanta ba, na halatta ma ka aure ta. Sai ce a'a, amma akwai annabi Yahaya ɗan gidan annabi Zakariya, zan kirawo shi, tun duniya ba ɗan da nake so ka masa, kuma gashi kafiri ne. Sai aka jarabar da san annabi Yahaya. Sai ta ce to kai wannan ɗan da kake so kuma ba kai imani ba? Yace eh, ni ban yarda da Allahnsa ba, amma na son ɗan.
Ƙara lafiya.
Ka ji wani shirme ba, yana son annabi Yahaya amma bai yarda da Allah ba, amma yarda duk abin da annabi Yahaya faɗa gaskiya ne. Ka ji wani shirme fa. Ya Allah ka ganar da mu.
Subhanallah.
Amin.
Ka ga rashin ganewa ce, ko babban mutum ne ya so na gaya ma ici duniya bai ci ta ba, sai aka bashi wani fannoni kamar duniya a kasa gida uku a bashi biyu, kaga dai bai ci ta ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kamar haka ya Buhuta Nasar kenan, duk malaman tarihi sun san tarihinsa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ya kira annabi Zakariya, ya ce ya Zakariya, shigo shigo ciki. Ya ce ya ina son ka kuma na yarda da duk abin da ka ga gaskiya ne, kawai abu ɗaya ne ya rage ni, kawai in yarda da Allahnka, kawai ni Allahnka ne ban yarda da shi ba.
La ilaha illallah.
To ai ya ce shi Allah ne, tunda shi Allah ne zai yarda da wani Allah?
Ina.
Amma ya yarda da shi wannan annabi, amma tunda shi ma Allah ne bai yarda da wani Allah ba. Ai ana ake sa matsala dama. Sai ce wannan mata ta ce, wannan yatta ce, ba ni na yafi yar ba, shin kana gani ya halittan aure ta? Sai ce haba sarki, ka aure aka auri uwa, ai bai halatta ba. Sai ce to kin ji masu abin. Kaga amma bai yarda da Allah ba, amma yarda da dokoki.
La ilaha.
Allah ka daɗa ganar da mu.
Amin.
Kaga barshin ganewa ce. A'a, sai ya ce to kin ji, tunda annabi Zakariya ya ice da ni bai halatta ba, ba zan aure ta ba, aure na zan yi, ko ki zauna ko ki tafi, in ji Buhuta Nasar. To kuma duk duniya mutum biyu Buhuta Nasar yake ragawa, annabi Yahaya, matarsa.
Na'am Shehu.
To kuma yau an zo gwiwa, ya ce ko ki zauna ko ki tafi.
La ilaha illallah. A'a.
Kaga ya an zo ƙarshen mu'amala.
Ke.
To wannan ta sa ita wannan mace sai ta tara Yahudawa, sai ta ce wai wannan yaron Yahaya waya za a kashe shi ne? Shi kaɗai ne ya shiga rayuwata, in ba Yahaya matsayin Yahayan zan haɗe in haɗe ni kaɗai, mijina sai yanda ne da shi. Suka ce kar mu je mu taɓa shi, mijinki kuma ya kashe mu, kin san fa bai da imani. Ta ce ai kuma ana kashe hayan sai san tun da babu sai da kaina sai in sarrafa shi. Suka ce to ya za a? Ta ce ku kashe shi kuma zan sa muku mukami.
La ilaha
Suka tafi cikin dare ranar Asabar, suka haura ta bayan gidan annabi Zakariya, suka dira gidan.
illallah. La ilaha.
Annabi Yahaya yana zaune yana kuka, ka san in yi tuna Allah sai ta kuka, nan ɗin sai jike, gemun sai jagab. Yana cikin wannan kuka ya tuna Allah, kawai suka diran masa.
La ilaha.
Suna durowa inda suke, suka kama ya, suka sa matashin kai, suka shaƙe shi saboda ya kai ya kakace. Aka miƙo da shi fa ta katanga again, suka karɓa su da su 40 ne.
La ilaha.
Suka sai da suka zo da shi can ƙasa da Baitul Muqaddas, jikin wata bishiya suka yanka shi a nan. Za a yanka ma sai wani ce kai, kar mu yanka shi a ƙasa, mu ɗauko tasa, kada mu yanka ya jinin sai zuba a ƙasa a yi mana girgiza. Aka ɗauko tasa ƙatuwa irin bangajin tasan nan ta da, suka sa kansa, suka ɗau wuƙa suka yanke magogaransa, suka yanke kan, suka murɗe, suka cire kan, gashi kan.
La ilaha.
Ba dolan Allah shi yasa Allah ke cewa kuna kashen annaba ba tare da wani haƙi ba, haka kawai ka zo kama annabi ya kashe shi. Shi sa ran alƙiyama ai da ake cewa za a yi kallon, za a yi kallo.
Na'am Shehu.
Ya, amma masu kallon ba su yan aljanna.
Allah ya ƙara maka annabi.
No.
Allah ya ce alal ara'iki yanzuruna, kuna kan gado shine ara'iki yanzuruna.
Na'am Shehu.
Allah ce kun yi haka.
La ilaha illallah.
Ƙara maka annabi.
Eh, Allah kuna kallon wai abin da Allah yake wa'ancan da irin badakalar da suka yi masa.
Dan annabi Muhammad.
Ka ji fa annabi ka je ka kama shi. Suka ɗauki kan suka tafi Sham suka binne.
Gaggan cikin tana Baitul Maqdis a yanzu. Ka ji da suka yi bafa. Saboda kawai fa duniya, ka san akan duniya ne aka yi wannan, dan ta yi mulki fa kawai ta sa aka yi wannan. Allah ka tsare mu.
Amin.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Zakariya sai iji labari an kashe maɗansa. Sai tara Yahudawa da yawa, da yake shi ma ba Yahude ne. Sai ce kakkui tunanin ɗan Zakariya ne, kuyi tunanin annabin Allah ne. In aka taɓa annabin Allah mutane suka yi shiru masu imani, in Allah ya ɗauko bala'i jefa muku bayan da za ku yi da shi. Dan me za a taɓa annabin Allah ku zura ido shikenan ya kashe ko ba wata magana? Suka ce eh ya kamata a yi haka. Sai aka taru aka cika. Sai ce ina zuwa kawai, sai ya je bakin ruwa. Kaji matsalar ta faru. Ya bar askaran a je bakin ruwa ina wanke fuskarsa ina cewa kawai ku kashe yaro ba abun da ya muku, na nemi Allah ya ban mataimaki ice ga ma ɗanan ɗa mai tsoron Allah mai kiyaye doka Allah kun. Sai ya ji kwaf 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 da iwaiwa sai ga waɗanda suka kashe Annabi Yahaya sun yi ƙawanya sun zo gunsa. Ya miƙe igansu duk da makamai gunsa aka zo. Dama sun ce aje a kaso uban ma, in ba a kaso uban ba akwai wuta a baya. Ya taya sai tunkuɗe ɗaya da kan doki sai ya hau kan doki. Me kwan yawo goyon askarasa sai ya daji yana gudu suna binsa yana gudu. Annabi Zakariya ya hau fadala igangara sai ga bishiyoyi guda bakwai. Sai ya saki dokin sai je bishiya ta tsakiya ce ke ce annabin Allah ma, sai ta dare shiga sai ta rufe. Kaji fa? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
In bata bi shi ba ita bishiyar sai Allah ya bincike ta, dan me annabi na yi miki magana kika yi sa.
Gaske.
To ka ga ma bare Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Za nake gaya muku annaba ma haka suke yi.
Na'am.
To ya manzan Allah mu shikenan annabinmu da an ce abu sai a ca. Wannan fa annabi baya cikin ulul azami minar rusuli, baya cikin su ko yana ciki? To amma kaga abin da ya fa bishiya ce ce annabin Allah ta dare in shiga ta rufe shi. Sai ga wa'annan askarawa suka zo ga doki ba tsohon da yake kai. Suka ce to za a same shi? Aka sauko da kan dawakai aka rinka dukan waje bayan waje irin farautar zomo aka yi masa. Da an ga ɗan lanho sai a daka ko za a ga ya fito daga wajen. Sai ga wani mutum tsoho dattijo la'ananne shedan. Ka sai da yana ta'adi ba? Yana ta'adi yana sawa ai ta'adi. Da ɗan sandarsa tikis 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 kamar mutumin kirki. Yace ya ku yara samari kun biyo shi ya ɓace muku. Ba ku da fasaha, kuna da minshari zarto kenan. Suka ce akwai minshari, suka kawo. Suka baye ce to ku yanke wannan bishiyoyin duk ku kundume ta. Ni zan nuna muku inda. Suka ce haba da ti sai kawo har da mu ce a'a yara na san abin da baku sani ba. Ku kundume. Suka kundume bishiya bakwai duk ganyenta a ƙasa sai bishiya a tsaye. Sai ce ku yanka wannan ta farkon. Suka tsarga ta, ice ku tsarga ta biyu. Suka ce haba ice kun ga in ba ku same shi ba ni ku kashe ni. Suka ce to ku riƙe shi. Wa'annan mutum biyar nan, mutum biyar nan ban san shedan ba ne.
Allah ya ƙara maka annabi Shehu.
To shedan zaka yi hayaki zai zama kawai ya bace.
Ya. Gaske.
Sai da aka zo ta ukun suka samun shari suka yanka ta suka zo daidai tsakiyar kan Annabi Zakariya. Da suka goga ma ijzafi sai subhanallah. Allah ce Jibril je ka gaya masa haka muka tsaro mutuwarsa ya tsaya a haka ya kuma mana magana.
La ilaha illallah.
Da bishiya da suka biyu sai ya ce bishiya ce kenan in ba ta bi shi ba za yi mata azaba. To tun da shiga nan kuma ta cece shi to mun tsaro mutuwarsa a haka zai zama.
Oh.
Ka ji ba daga wata wallahi yana kallo bai ko magana ba. Suka tsarga sai da suka zo tsakiyar kansa zartan yana ƙiƙau ƙiƙar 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 har ya zo iya nan ɗinsa da ransa har ya hawo nan ɗin bakinsa da ransa sai da aka tsargo nan ɗin sannan ransa ya fita. Suna tsarge bishiyar sai ga ta nan rabinsa nan rabinsa sai jini. Ka ji ba Annabi Zakariya shi san Allah ya kama kafiri zai ma azaba ai shi sa to dama shi ya aikata kansa. Idan Allah ce fazuqu falan nazidakum inna lil muttaqina fa hada'iqa wa kawa'iba wa ka'asan.
Illa azaba. Haza. Wa Atraba. Bi hada.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara maka annabi Shehu. Allah ya kan yaya.
Eh kaji to su masu tsoron Allah Allah ce su rabanta. Amma in ce Allah ce ba za mu ƙara musu kuma ba illa azaba, sai aikin da suka aikata shine azabas su suka aikata kansu. Amma sai ce innal muttaqina mafaza, masu tsoron mun samu babban rabo. Hada'iqawa anaba ga su da gonaki tabka tabka lambuwa anaba ga inibai. An gane ai.
Ga kofuna a jere, ga mata dalla dalla.
Na'am.
Allah ya kwadaitar da kai dan ka zage damtse kai ta shammari, ka zage damtse ka ba Allahu.
Kare lafiya. Yaya.
Eh, ka ji dalili. An gane ko? To wannan ta sa sun kashe shi Annabi Zakariya. Buhuta Nasar sai ji labari an kashe Yahaya, an kashe Annabi Zakariya. Sai ce a Annabi Yahaya an kashe, aka ijiye i tambaye gidan Zakariya, aka ce Zakariya ma sun yanka shi.
La ilaha.
Sai ya ce to duk inda wani ahalin Bani Isra'ila yake, wallahi sai na karamar da kwanansa.
La ilaha.
Ai shine ya rinka kashe su. Ba kyau alaji, na rantse da Allah inda ka san mayanka kai mai da su. I kashe su ba gaba ɗaya, suka bazama suka gudu, shine suka bar Baitul Maqdis. Shine yanzu a Palestine da ka ja wannan rigima, ba na son taɓa gun ba bata ni ma haka.
Saka maka annabi shehu.
Eh, sun ai wargaza siye ne, suka rasa ma ba su da gari, amma sun san asalin nan ne garin su. Ba su da gari, to ai ya kore su, ka gane? Kana sai ya cilla gidanka wuta, an ka fito a buge ka. Tsirarin da suka gudu shi sa ba su da yawa. Bani Isra'ila ba su da, ba su mutanen Kano ba. Ya za a su kai Kano a yawa? Ai ba su yi ba. Amma sun buwaye duniya ba. Duk abin da baka tan suna da na kere-kere, kwakwalwarsu tana da shi. Su kaɗan ne a duniya. Ka gane? Su ba Yahuda ba ne, su ba Nasara ba ne. Amma a cikin Yahuda suka fita, su ne Bani Isra'ila. An gane ai. Allah ba su ilimi. In dai ilimi ne ma Allah sai ya ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku ja da wannan mutanen sai dai akan la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shine ahsanu din. Wacce tafi komai kyau da tsari, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An akanta ne a fafata. To ka ji dalili. Ya rinka kashe su, ya rinka kashe su. To wannan ta sa sai suka kirkiro ruhubananci, shine a tafi daji a bauta Allah, suka gudu. To a wannan dajin da Annabi Muhammad ya shigo, irin waɗannan ruhubaniyan akwai wani Hebron babban malami.
Sallallahu alaihi
In an ce ruhubaniya jam'in su ne, Hebron kuma mutum ɗaya. An gane ai. To wannan Hebron ɗin malamin ahlul kitabi yana hasumiyarsa sai ji ƙanshin annabta na jikin annabin rahama bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Malamin yana hasumiya ya rufe da labule, ya ji ƙanshi ya dame shi fa, sai ya buɗe hasumiyar, sai ileko, sai ga jajayen Larabawa kala kala. Sai ce da yaransa, kai ku zo wancan ayarin, ku je wanda ya fi kowa kyau, ku ce ina kiransa. To ayari na gaba ayarin Aba Jahal ne. Shi Aba Jahal mai kyau ne, amma fa zuciyarsa ta fi baƙin gawai gawai. Subhanallah.
La ilaha.
Tun da ike bai taɓa ɗarsa la ilaha illallah ba. Ka san ko ai shiga bala'i. An gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala yaran suka zo a duba fuskar wannan, su duba fuskar wannan, sai suka je kan Aba Jahal. Suka ga a tsari ya fi su ɗan kyau.
Gaskiya.
An gane? Sai ce suka ce kai ka zo in ji baba. To Aba Jahal ya samu abin da yake so.
La ilaha.
Waye baban ku yana wancan hasu mai ito, ku zo mu je. Su wajen 40 na faɗa. Suka zo, dattijo isa ko a guje, iga Aba Jahal irin gume shi, shi ma irin guma suka haɗa juna. Sai ya ce ban san za ka shige ta dajin nan ba, ɗan albarka ɗan daraja, yake cewa da Aba Jahal. Ice duk da haka zan ƙirƙiro walima dan daraja ka dan albarkarka. Sai ce haka ne. Ice kai ku ɗauko tabarma, wundiyoyi aka sa, aka ɗauko buzaye aka sa, aka ɗauko ƙoƙuna aka ajiye da ruwa, aka ɗauko cikui da bino aka karya aka zuba. Ice da Aba Jahal, kai jama'a duk wanne ici a wannan taron dan wannan ici. Sai Aba Jahal ce to jama'a kan ku ci, ku bari sauran ayari duk su zo su san duk inda naje a duniya ni mai martaba ne. Akan wani shugabanci ma ana hana mu. Ka san an ta nuna a gida ba shine shugaba ba. Sai ga Utba da Rabi'a ce yawa zo ka tsaya. Sai ga Umar ya ci dan Alfin zo ka tsaya. Walid ibn Mugira kai ma zo ka tsaya. Sai ga Abdul Ka'aba Abubakar Siddiqu kenan, kai ma zo ka tsaya. Sai ga Umar kai ma, duk ayari ka tsaya. Ayarin ƙarshe ayarin shugaban halitta Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam shine zuwa ƙarshe.
Sallallahu alaihi
Yana zuwa wajen sai aka ce kowa an ce ya tsaya a nan, in ji Aba Jahal. Annabi sai ya tsaya, kowa ya tsaya. Aka ce a zazzauna, aka zazzauna. Sai annabi ya zauna rabinsa a ƙasa rabinsa akan tabarma alaihi salatu wasalam. Ka san na gaya ma sahibu tawazu'u ne.
Allahu akbar.
Mafi yawan zaman annabi da kwanciyarsa na rantse da Allah akan ƙasa zalla iki, saboda ladabi.
La ilaha illallah.
Sai a shimfiɗa manya dan shi sai ya zauna a ƙasa ya ce ba kuma ku zauna tun da kun riga ni. Ka ji manzo Allah dan shi aka yi gun, dan shi aka yi shimfiɗar, amma sai ya ce ku zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan mu koyi tawazu'u.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ka ji dalili. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai za a ci walima, sai Aba Jahal ice dattijo abin da ka faɗa kafin zuwan wannan ayar maimaita, ka san shugabanci yake so.
Na'am.
Malamin ya ce idan na fahimce ku, ku mutanen Makka ne, suka ce eh, ku larabawan Makka ne. Aba Jahal ce eh, Ƙuraishawa ma ko mu ne. Ka san yana takama da wannan kalmar. Eh, Ƙuraishawan Makka ma. Inda ɗakin nan a tiku yake ce ƙwarai kuwa. Ce to ku sani jama'a, wannan ban san zai shige ta dajin nan ba, inuna Aba Jahal. Da na san zai shige ta wannan dajin ai ba wannan walima ya kamata ai ba. Amma duk da haka ku yi haƙuri, ba komai a walima daga ruwa sai cikui sai dabino, duk wanda ya ci albarkar wannan mai daraja ya ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai nuna Aba Jahal, sai Aba Jahal ce to mutanen Makka matafiya kun ji bayin da nake a wajen Maka ba ma a gida ba. Duk inda na ji ni mai martaba ne, ni mai daraja ne. Ka taɓa gani man qala huwa falaysa huwa walau kana huwa.
Na'am Na'am Shehu.
Wanda ya ce shi wani ne ba wani ba ne ko da wani ne.
Na ƙwarai da gaske Shehu.
To shi wai zai kansa yake shi wani ne.
Ka sauka ƙasa.
An gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka fara cin walima. Yara suka ɗauko kujera suka ɗaje wannan malami Hebron. Aka ɗauko Attaura, Injila, Zabura, Sofi Ibrahim aka sa mu a gaba. Sai ya sa Laraba na a gaba. Ya ɗauko Injila, ya ɗauko Attaura, ya buɗa inda Allah ya siffata wuyan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gogaggen wuya, dogo sanɓalele, mul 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 mul, ba gurbin maƙogaro a wuyan Annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Malamai suka ce kamar gogaggiyar azurfa, aka ce bal fauka haza kullu, ya fice wannan dukkansu, aka ce kamar gold, aka ce kamar demon, aka ce kamar lu'ulu'i, sha'asha'aniya, yana walwalwal wuyan manzan Allah.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Ya fi La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Shi malamin da ya karanta wuyan Annabi ya kalle shi, gurban nan irin wannan makogaro ko shi annabi bai da shi.
Na'am. Na'am.
Da nan ɗin bayan ƙeyarsa da wuyansa da nan gefe da nan duk ɗaya ne, a san ɓal yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa idan ya tafiya da dogo sai ya zama dogo su daidai, in ya tafiya da gajere sai ɗan zama gajere kaɗan, in ya tafiya da mutawassidi dama shi mutawassidi ne, in ya shiga cikin ayari kansa ake hangowa.
Tsira Allah. La ilaha. Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai yadda ni gota shi a tsawo ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa annabin rahama alaihi salatu wassalam.
Sallallahu. Kayya.
To wannan ta sa malamin nan ya ɗauko i karanta gashin kan Annabi, gashin kan manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am.
Ya ga daga nan da ya to dama sun kub yake, sai Allah ya buɗa shi gida uku gashin.
Ya. La ilaha illallah.
Aka yi ma abin da ba wani annabi da aka taɓa yi gashinsa, ko ba nasare ko ba yahude. Allah ya tsaga wajen da kansa,
Kai.
irin tsaga wannan ta gashi, ka san tsakiya zai fari gal.
Ya. La ilaha. La ilaha illallah.
Allah ya tsaga shi sai ya rangazo da shi nan kunnensa, ya tsaga tsakiya sai ya tafi baya nan ya shimfiɗa a nan, ya tsaga nan sai da daidai goshinsa nan ya kwanta.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wanda gashin kan Annabi ki, kuma gashin gaba ɗayansa bai cure ba, yar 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 ike akan Annabi alayhi salatu wassalam, yana shining, yana kyalli, yana shaƙi, baƙi wulik, sai kyallin haske akan baƙin.
Ya daraja ne. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Da inda Allah ya siffata idanun Annabi, an gane, wato idan Annabi farin fari ne kal,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
an gane, baƙin baƙi ne wulik.
Na'am. Yo.
A tsakanin baƙi da farin sai Allah ya ɗauko ta jan azurfa sai ya sa a tsakiyar idan Annabi, ya ce da wannan ka fi komai, da wannan za ka gan mu, da wannan za ga mala'iku, da wannan za ga aljanu, da wannan za ga ta baya kamar ta gaba, da wannan za ga ta gefen ka nan da gefen ka nan, da wannan za ga sama ko ƙasa.
Ayo. Kayya. La ilaha. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wani irin ido.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka ji irin kyautar da Allah ya zuba a idan Annabi.
Kai. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am Shehu.
Allah subhanahu wataala dama na za mu zo kan siffar Annabi.
Na'am Shehu.
Na ce komai na jikinsa sai na ɗauka na gaya ma an Allah da.
Allah ida Allah iya yi.
An gane? To wannan ta sa malamin nan da ya kalli wuyan Annabi a karance sai ya kallaci wuyan Aba Jahal.
To. Muni.
Sai ya ga daƙirarren wuya.
La ilaha illallah.
Ya ga wuya mai kusumbi. Allah gani wuyan ya daƙire haka.
Sai ga ba wannan ba ne. I karanta gashin kan annabi a karanci, i kalli gashin kan Abaja, i gan shi har gitsatsa, duk ƙura a ciki. Ya ga ba wannan ba ne. Sai ya canja wuya bayan wuya, i kalli wannan i ga ba shi ba ne, gashi bayan gashi, ido bayan ido, ya kalli nan ya kalli nan, sai da ije kan mai siffar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine annabin rahama, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Ai da ya buɗo idan annabin, la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Idan annabi ala gaba ta mala.
La ilaha illallah.
Wanda ya ce wai ya ga wata mage, ya ce idan irin idan annabin ci kai.
Allah ƙara lafiya.
Magen me? Idan magen me? Idan magen me? Ai ba a wannan karatun da ne lokacin jahiliya ake wannan. Yanzu karatu ya zo, an gano annabi alaga, an waye da annabi, ba irin da ba alaga ba ta malam. Ka ji ba?
Allah maimaita Madina.
Da malamin ya karanta idan annabi, ka san idan annabi dara dara ne.
Sallallahu alaihi
Shi sa aka ce masa mai yalwar idanuwa. To idan dara dara kowanne yayi yanda ake son sa. Ka san da Allah ya kera sai ya ce ni Allah da bana kuskure na yi ka yanda nake so ka zama haka ka zama. Za a kamo shi?
Na.
Allah ya kalle shi ba ice yanda nake so ka zama haka na yi ka.
La ilaha illallah.
Kuma ni bana kuskure.
Manzon Allah.
Ba wani abu da zai kai kai.
Na.
Kaga an gama ai. To da malamin ya karanta idan annabi haka, annabi watso maganin nan war.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya ga daga nesa an zuƙo shi, farin ya fi farin farin fari, baƙin ya fi baƙin baƙin baƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, malami sai ya miƙe tsaye. Karatu ba za a tsaye a zaune ba. To ai kwakwalwarsa ce ta buga. Ya ga abin da bai taba ganin irinsa ba. Iga wannan jan yana kai kawo idan annabi, ka san idan annabi sai ya fito ya koma haka. Haka yake yana wal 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 ina kyalkyali. Hasken na in ya fito sai kamar zai mutu sai kuma ya koma. Shi yasa aka ce yana da baha'a da kamala da jamala. Shi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wannan malami i karanta wuyan annabi, iga duk wanda suke a wannan kaf ba mai tsawon wuyan annabi. Yana kyalli ina sheƙi kamar inda na faɗa mulmul mulmul kamar gogaggiyar azurfa. An gane. Sai ya miƙe ce kai jama'a ku tsaya. Kai da na ce kai dan kai dan daraja kai nuna Abajal na kirkiro wali, ashe ba kai ba ne. Sai ya miƙe ce to waye? Sai ya ce wancan gayi can yana nuna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi malam gashin kan annabi da wata iska ta dake shi.
La ilaha La ilaha
Dama dan a nuna mutane. Ya tashi sama idawo gashin i kuma dashi idawo Wani kyalli yar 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 a tsakanin gashin annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Su kansu ayarin shi da suka so si an ga abun da ba taɓa gani ba a duniya. A nan Allah ya fito da annabi.
Sallallahu alaihi
An gane ai. Sai Abajal ya ce to ya aka yi? Sai ya ce wancan da ya zauna rabinsa a ƙasa rabinsa a kan shimfiɗa dan darajarsa na ƙirƙiro wannan.
Ha.
Sai Abajal ya ce ka zabta anta. Ya ce kai ƙarya kake yi.
Subhanallah.
Sai ce me na ƙarya? Ice wannan bai taɓa fita ba tun da yake bai taɓa zuwa kasuwanci ba. Wannan ne farko ya aka yi kasan? Ice a a a a an ji Hebron malamin ice ai na san wannan fiye da iyayensa wanda suka haife shi ba ko ba. Ice domin shekara ta 135 ina gogayya da Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim, na gan shi na goge, na ga siffar na goge, na ga na'ati ɗinsa wasu fatihi, in ga kamanninsa da siffarsa in goge, in na gaba ya kuma tashi, na ga sunansa in goge, in na gaba sunan ya kuma tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Duk abin da ya gani sai ya ga ya canja. Sai ya ce to shi kenan mun ji iya sunansa. Ka san Abajal, ka san jahilin ne fa. Duk mutane aka taru gaba ɗaya. Sai malam biyu ɗauko sunayen annabi sai ce wannan ana ce ma Ahidu. Wai shi kaɗai ne irinsa wannan Allah ya shi kaɗai ne irinsa, shi kaɗai ne, shine Ahidu. An gane? Sai ce na biyu ana ce masa Barakalul, ana ce masa Rambazu,
Manzon Allah.
ana ce masa Muhammina,
Manzon Allah.
ana ce masa Mazumaz, ana ce ma Tsaf Tsaf.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Sai Abajar ce tsaya tsaya tsaya, ƙarya kake. Sunansa Muhammad bin Abdullahi. Mu fa ɗan garinmu ne fa, mun san gidansu, iyayensa duk mun san su.
Sallallahu alaihi
Kaga wannan abun shi ya hana su Abajal imani. Ai fadalin biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Falala tana hannun Allah, sai Allah bai ɗanka. In ka ƙi bin ɗan Allah i watsar da kai rabu da kai. Ba ka ake yi ba.
To shi Allah ya ɗauke mutanen Makka ya musu kyauta, manyan makan, manyan masu kuɗin irin su Umayya da wallahi duk aka kafirai suka mutu, suka ki amfani da wannan damar tasu.
Gaskiya.
Allah kuma ya ƙyale su, ba maganar ta ƙare ba, Allah kuma ya watsar da su da wannan abun nasu. An gane ai.
Na'am.
To ƙarshen mu'amala sai shi wannan malamin sai ya ce ai ku jahilai ne.
Na'am.
Ice wannan abun da na gaya muku haka ne. Abuzar ce makareci, ya za ka sani fiye da mu? Sai ya ce to wannan sanin na baɗini ne, ba in muku na zahiri.
Na'am Shehu.
Tashi wanne fi kowa gajarta a nan? Sai ya tashi Walidi ibn Mugira. Na faɗa Allah Qur'ani ya ce ma otillin ba'da zalika zanin an kana wa banin.
Zamanin wa
An gane haka Allah ya ce masa. Ka san wai zuwa ya gaban annabi na mu za a gaya annabta, mu za a gaya manzanci, mu fa ƴan maka ne, ƴan asalin maka ne, mu ba aiko mu ba. Sai Allah ce a'a,
Ta.
kai ɗan asali ne, Jibril je ka gaya masa, ka ce da annabi ina gaida shi, ba wanda zai ɗaga masa hannu sai mun lankwasa shi.
La ilaha illallah. Sallallahu Kowaye.
Ka ce a gaya masa utillin ba'a da zalika zanin, bayan katon cikinsa ma ɗan zina ne, ya gaya ma babansa a maka. Mugira ba babansa ba ne, kuma Allah ne ya faɗa, wai fa Allah sani. Aka zo fa aka faɗa, annabi mutu ce utillin ba'a da zalika zanin an kana zamanin wa banin wa a'a.
La ilaha.
Sai ga Abuzar sai ce to wannan ya naje Allah kai yana sifata da wa ake? Sai ce da abokinka Walid ibn Mugira.
Subhanallah.
Izo ya samu ce to kai Allah sa fa ya gaya ma wata magana, wallahi ya ce ya siffata cikinka, kuma ce bayan ma cikin katan dan zina ne kai, kuma kaga Allahnsa ne ya faɗa, ka san Allahnsa duk ya san sirrinmu, na rasa ma da aka yi san sirrinmu. In ji Abaja kenan. Eh, ka ji fa, shi sa wani abun suna sane kawai in baka da rabo ne. Shi sa kullum nake cewa Allah ka sa muna da rabo, Allah ka sa muna da rabo, Allah ka ban mu da ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan rashin rabo ne fa. Wai shi kuma sai ya ce kawai bai je rigima da annabi, sai Abaja ya ce a'a, babarka za ka je ka fara tambaya, ai ita za ka tambaya, in ɗan zina ne kai ta sani, in ɗan halal ne ta sani. To sai je ya same ta tana tuka tuwon alkama, sai ya ce a tsaya, ta ce ya ne a tsaya? Babarsa fa. Ya ce a tsaya da tukin.
La ilaha illallah.
Ya riƙe muciyar, ya ce wannan ɗan wajen Abdullahi jikan Hashim ya ce wani ɗan zina ne, haka ne? Sai ta ce dama yana ƙarya ne ko yana ƙarya?
La ilaha.
A'a, ni ba haka na tambaye ki ba, ni ɗan zina ce. Ta ce dama maƙaryaci ne, in baya ƙarya abin da ya faɗa gaskiya ne, haka ne.
Ta. La ilaha.
In kuma yana ƙarya to ba haka ba ne, zaɓi ɗaya. Shi kuma ya san annabi taɓa ƙarya ba ko ta wasa. To ya za a yi? Shi ya san annabi ko ƙaryar wasa ba a taɓa yi da shi a Maka ba, shi ba a yi mai wasa ma.
Kaya.
Ka ji dalili.
Abun wasa ba ne.
Ya ɗau wannan muciyar ya raɗa tukunyarsa, ce yau ba za a ci tuwon gidan nan ba. To ke Mugira fa? Ta ce Mugira gaya ma gaskiya, tunda in ka je ma ka zai ke ma ubangijinsa zai kun faɗa wata maganas. Ku rabu da shi, ya fi ƙarfinku. Uwarsa fa take gaya ma wannan maganas. Ha, mu bai fi ƙarfinmu ba sihirin. Ta ce a'a, wannan abin da ya gaya ma shi Mugira sadda ya zo guna dama da cikinka, amma ƙarshe sai ce zai rufa min asiri a tafi kawai a zaman kai ne babansa, shi ne babanka, shi ne aka haife ka. To ni waye babana? Ta ce babanka ya mutu, can muka haɗu da shi wata gona.
Inna lillahi.
Ka ji ba?
Ƙara lafiya.
To kai ka taɓa annabi Allah ya ƙyale ka, waye kai? Da dai an rufa ma asirin, to amma tun da ya zo da rashin kunya wai gaban annabi mu yan asalin Maka ne, waye baka asali a Maka? Baka da uba. Ka ji ba?
Na shi.
Shi yasa to kullun haka annabi yake.
Sallallahu alaihi
In ka taɓa shi sai Allah ya tare mas.
Gaskiya ne.
Kuma kai in Allah ya jefo ka da kalma zai tare ma?
Babu.
Babu.
Gaske.
To ka ji fa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abajar sai ya tashi Walid ibn Mugira.
Na'am.
Ya tsaya. Sai ce wannan ka tasa, in ji malamin Hebron. Sai ce eh, shi na tasa. Sai malamin ya ce ya mazu mazu, ba dan in sa ka aiki ba, miƙe tsaye. Sai annabi Muhammad ya miƙe alayhi salatu wassalam. Sai gashi mutawassidi.
La ilaha illallah.
Shi kuma wancan gashi gajere, Walid ibn Mugira. Sai malami ce ya mazu mazu, ba dan in sa ka aiki ba, ko magun wancan gajeren. Annabi da ya tafi yana tafiya ina rage kansa da kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana tafiya yana ƙasa, yana tafiya yana ƙasa, yana tafiya yana ƙasa, yana tafiya yana ƙasa, har ya je kusa da Walid ibn Mugira, suka yi daidai da daidai.
Sallallahu alaihi
Shi bai fi shi ba, shi bai shi. Sai Abuzar ce ku tsaya, ku tsaya. Sai ya ɗauko wani itace wai ɗora akai, ya ganin zai tudu ko nan zai kwari, wai akan su fa. Sai ya ga icen ɗab Kamar gyara masa zama ma akai, nan bai tudu ba, nan bai kwari ba.
La ilaha illallah. Saboda Rasul.
Sai malami ce daina aunawa, tashi wanne fi kowa tsawo a nan.
Yawwa.
Sai ce Utubatu ɗan Rabi'a miƙe, kan game ne a tsaye.
La ilaha.
Malamin sai ce ya tsaba tsaba, ba dai in sa ka aiki ba, ko magun wancan dogon. Kaga shi malamin ya fi su karantar manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Ba shi kenan ba, sai manzon Allah ya miƙe sai ya tafi. Yana tafiya yana o o o
No. Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
o
La ilaha
La ilaha illallah.
o.
Annabi.
Sallallahu alaihi.
Yana tafiya yana ƙara sama, yana tafiya na ƙara kansa da kansa, ina sama yana sai da ijegun Utubatu ɗan Rabi'atu suka yi daidai da daidai.
La ilaha. La ilaha illallah.
Sai Aba Jahal sai ya ce kai Umayyatu, tsohon nan fa ya tsaface yaron nan. Ka taɓa gani mutum yana sama yana ƙasa haka kawai ya sa yaro yana cancanjawa? Ka ji fa? Shi kuma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam haka tsarin siffarsa take.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na taɓa gaya muku, in maimaita muku, annabi ina tashakkuli i tasarrufi ala nafsi, ya canja kansa kamarsa tsawo ko gajarta, kuma ya canja siffarsa ba tare da ka gane annabi ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa gaya muku a sai da Fadimatu Zahra'u,
Radiyallahu ta'ala anha.
‘yar manzan Allah, tsokar manzan Allah, sannan kuma ran manzan Allah, sannan zuciyar manzan Allah, sannan jikin manzan Allah alaihi salam.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
To wata rana sai almajiri ya shigo gidanta. Almajirin sa'an Hassan ne. Ice aban sadaka dan Allah zan ci, ban ci abinci ba. Ta ce haka, sai ɗau gurasa sai ta bashi. Garin ta bashi wannan gurasa sai hannunta ya taɓa na yaron, kamar Hassan yake bai fi shekara 3 ba ko 4.
Na'am.
Da Ali ya dawo ta ce wani yaro ya zo bara, garin bashi gurasa ma na taɓa nasa. Sai ce to kina ji ko, ka san duk Madina kaf ba mai kishin sai di Ali.
Na'am. Allahu akbar.
Kaf in ka cire manzo Allah ba mai kishin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to daga yau kina ji ko, ta ce na hana almajirai su zo nan gida, kada wani kuma zuwa nan gidan a bashi, ko ya zo a kore shi.
Subhanallah.
Ta ce to, sai ya fito waje. Da ya ga mutum ya to sai ya ce kai almajiri ne kai, ka ce, sai ce to wacce hanya, ga hanyoyi da yawa sai ka bi ta ƙofar gidana.
Subhanallah.
Saboda kishi ya hana yara shigewa ta wajen. To in samari ma suka to sai ya hana su. Rannan kawai sai ya ɗauko tsabga izuge kawai zauna ƙofar gida. Da ka to sai ma haka
Kai.
idan ka ma harara ka to sai aka rinka guduwa har magana ta je gun Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce Rasulullah wallahi Aliyu ne ya tsare ƙofar gida, hanyar da ake bi ma ya hana mutane, babba ko yaro ba zai fita ƙofar gidan ba. Me ya janyo? Sai a gaya masa. Sai ce Aliyun aka ce, ya ce to ba komai ku je. Kwana biyu tsakani sai annabi ce Saudat, ta ce na'am.
Na'am.
Ko kuma ya ce Aisha, ta ce na'am, ba ni koko, ba ni akushi. Ta ba shi akushi da murfi, ta zata wani abu zai karɓo.
Na'am.
Da ya fito sai ya ajiye faifan.
Na'am.
Shi annabi sai ya makale kokon a nan, akushin a nan ɗinsa.
La ilaha Sallallahu alaihi.
Da ya sa shi a nan sai ya canja kama, koma yaro kamar Hassan.
La ilaha illallah.
Ka ji tashakkulin da annabi ya zama ƙarami, ya tafi gidan Aliyu, itar da Aliyu da tsabga a ƙofar gidan yana jiran wa zai girma ta gidan, sai ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba a siffar da zai gane shi ba.
Sadaukin sarki.
Annabi itin karo gun fa ga Aliyu a zaune kawai sai ya ɗau tsabgas. Allah haka yake ya zata bai san sadaukin sadaukai ba ne.
La ilaha illallah.
Ya ga ko gezo bai ba ya tinkari gadan-gadan.
La ilaha illallah.
Yana zuwa sai Ali ce kai tsaya tsaya. Kai ne ka zo nan gidan ka bari hannun matata ya taɓa ka? Sai ce haba Aliyu, kai fa tsarkakakke ne. Fadima tsarkakakkiya ce,
La ilaha illallah.
Ta.
‘yan mai tsarki ce, shi babanta daga mai tsarki yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wata illa ba za ta taɓa shigowa nan gidan ba. Sai ya ce na ji mai iya zance mai daɗin magana.
Gaskiya ne. Kenan.
To annabi haka yake ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Fasihul lisani ne.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Ga daɗin zance gun annabi ga iya magana.
La ilaha illallah.
Sai ce kawo kwanan, sai ya karɓi kwanan a hannun annabi ya ajiye. Ya ce to kar ka kuma shigowa nan gidan. Ya haɗa hannun annabi haka zai riƙe, sai ga annabi da hannu ɗaya ya zame ya riƙe hannun Ali da hannu ɗaya, ya kamo ɗayan ma da hannu ɗaya ba ya riƙe shi.
wasallam.
Ce to ga Ali a sama ga almajiri a ƙasa, bai san annabi Muhammadu ba ne.
Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce sake ni, to ya ce ba zan sake ka ba.
Ta.
Ali haka iji kin zai ji ciwo, iji riƙo ko wani irin riƙo.
La ilaha illallah.
Ka ga dai albin matashin da ike Madina ba mai kai shi ƙasa, amma sai ga abu a ƙasa fa, shi kuma a sama.
Subhanallah.
Amma fa yana nema ji ciwo. Sai ce to sake ni ka tafi. Ce a'a. Zauna, i zaunar da shi. Kwanta ma i kwanta. Aliyawar gaje haka.
La ilaha.
An zare mallaka gaba ɗaya. To Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah bai kirkiri wani abu mai ƙarfin jikin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi Sallallahu.
Ko da ko mala'ika ne shi, ko dutse ne shi, ko bishiya, ko iska ce mai ƙarfi ta togon annabi, na rantse da Allah sai ta canja hanya. Ka ji matsayin shi Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala an gane. Sai dai Ali yana nan wajen a kwance. Annabi ce to ka kiyaye ni, nan gidan Allah ne, gidan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole a zo nan gidan a karɓa dan Allah, a karɓa kuma dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ɗau wannan akushi nasa isa Ahmad. Yana fita waje i canja i juya i koma annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi La ilaha.
Ije fada ije i zauna shi annabi alayhi salatu wassalam. Sai dai Ali ƙarfinsa i dawo. Ya miƙe i girgiza i ji fa ƙarfin yana nan.
La ilaha illallah.
Sadda wancan yana nan ƙarfin baya nan. Sai ce Fadima
Alaihi salam.
a Zahra'u ta ce na amince yaki. Da kwanta kobin nan. Ta ce me aka yi? Ce yanzu Fadima ya kamata aljanun Madina.
La ilaha illallah.
Ina tare da manzan Allah su rinka zuwa su nemi barazana, to gun annabi zan zo, wannan aljanna duk inda yake in annabi ya mun lamuni sai na yaƙe shi. Fadima ta ce to Aliyu dama ana yaƙi da aljanna ce za a fara. Za ki ji yanda za mu yi da su.
To.
Hannun gidan fa izo fa ba ni sai ya karɓa ita tafi da takobin tsirara. Ya hau doki gudu yake ina zuwa ya saki dokin. Shiga fadar annabi. To shi kuma annabi idan ka zo da buƙata kowace iri ce baka isa kai magana ba sai ya ce me akai.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. La ilaha.
Sabai sun san wannan.
Na'am.
Ai ba a ɗaga murya kusa da annabi.
La ilaha illallah.
In yana magana shiru ake sai ya ce kai fa, sannan an gane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa Allah ce innal ladzina yaghudduna aswatuhum inda rasulillahi ulaika allazina amtahana Allahu qulubahum li taqwa. An gane ai lahum magfiratun, haka Allah ya ce waɗanda suke ƙasƙantar da muryarsu a gaban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce wannan musu baiwa zuciyarsu ma suna tsoron mu. Duk wanda ya ji tsoron annabi to tsoron Allah ya ji.
La ilaha.
Haka Allah ya siffata Qur'anin. Duk wanda ya zo gaban annabi yana magana ina ladabi ina sunku. Me yasa Jibrilu in ya zo gaban annabi sai ya rinka sunku da kai?
Na'am.
Annabi har ya gane Jibrilu ina jin nauyinsa.
Allahu akbar.
Yace Jibril sai ka rinka sunku da kai. Yace haka muke wa Allah, haka ya ce mi maka.
La ilaha illallah.
Kaga magana ta ƙare.
Gaske.
Ya sake shi ya ganganci, ana zaune da shi lafiya ya zo ya tuntube.
Wane mutum?
Allah ya samu dace.
Amin.
To ka ji dalili wannan ta sa sai dai Ali ya shigo fada da takobi zararre, algabar ta mala izo yana tsuma kif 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 kif, Allah ka faɗa sanan motsi kawai kai zai je ya faɗa da aljanu.
To.
To ai yayi zata su suka zo ma gida.
Na'am.
Wannan izo annabi sallamar, wannan izo a bayan Aliyu annabi sallamar, wancan ma izo annabi sallama. Sai dai Ali ga annabi da kallon sai dai murmushi ya kai kau da kai. Sai ce ya Rasulullah ina da magana. Yace to Ali me magana ka? Yace ya Rasulullah ko kai ka je gidana ne?
Allah ƙara lafiya.
Yace Aliyu tunda ka gano da wuri ni ne.
Kenan sallallahu alaihi wasallam.
Yace kai amma na ji daɗi da na siffata ka da siffarka.
La ilaha illallah.
Na ce ma mai daɗin zance mai iya magana. Yace Aliyu ai abin da na gaya ma haka ne. Wata illa bata isa ta samu gidan Fadima ba.
La ilaha illallah.
Ka ji abin da ya gaya mata. Ka san mala'iku zan zo kan Fadima.
La ilaha illallah.
Eh, ba zan magana gidan ba.
La ilaha illallah.
Eh, ai gidanta ita daban yake.
Allah ƙara lafiya.
Eh, yar shagwaba yan lele a fadar manzon Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Eh, a taba ta a taba shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A taba shi a taba ta.
La ilaha illallah.
Eh, ka ji ba magana ita take akwai. Amin alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa a ƙarshen mu'amala an gane.
Na'am.
Mu da kan karatunmu.
Allahu akbar.
Wancan malami Hebron ya siffata annabi kuma a zahiri da baɗini.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan siffar ta annabi ya canja ai baɗini ce.
Na'am.
Ba dan ya faɗa ba annabin ba zai haka ba.
La ilaha.
Kuma a lokacin ba aiko manzon Allah ba shekara 25.
Ga.
An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa malamin ija annabi guɗe suka yi najawa suka gana.
To.
Amma ba wani mai littafi da ikawo ga abin da ya ce da annabi ga abin da annabi ce masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai an gansu gu ɗaya annabi na murmushi shi ma yana murmushi.
Allahu akbar.
Suka haɗa hannu shi kenan.
Na'am.
Annabi ya dawo da aka yi gaba kaɗan sai Abazar ce jama'a ku tsaya ku tsaya.
To.
A gida an yi ƙuri'a wa ƙuri'a ta nuna jagora ne aka ce ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayana aka ce kai ne. Ƙuri'a ta biyu wa ta nuna shugaba ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa. Bayana aka ce kai ne. Sai ce yanzu na yarda. Duk wani ayari da bayanka.
Tunda dai jagorancin kake so a baka, to ka je mun baka.
To fa.
In ji Aba Jahal. Ice sun yadda sun naɗa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa aka yi mubaya'a ya yarda Annabi i jagoranci tawagar, amma shi Aba Jahal ya sa Annabi ija tawaga ne saboda ƙulla makirci da yawa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi kalle shi ice, a ka ja mu, ba mai shigewa gaban ka, duk tawagar nan kai kada za mu bi.
To.
Mutane sun fi 300.
Na'am.
Aka dawo bayan Annabi, kowa da kayan siyarwarsa. Aka to ana tafiya, ana tafiya, za a bauta hanya, sai Aba Jahal ce, a wannan za a bi.
To fa.
Aka bi hanyar da aka je za ka tadda wani dutse, ƙasansa da hanya, samansa da hanya, ta rabu gida biyu.
La ilaha.
Sai Abu Jahal, sai aka ce abu ta bayan dutse, ya ce a don kuwa da mu ga hanya mai sauƙi ta ƙasa, sai mun yi sha tale tale. Ashe akwai makircinsa. Aka bi hanya ta ƙasa, ana bin ta ƙasa, an fara tafiya, sai aka ga an ginda ya ƙaya dama da hagu, an tsara bakin kogon da za a shiga a fita. Sai mai sartu ice, wa rabbul ka'aba, wannan hanya ba a bi, akwai abin da ya tsare ta. Sai Abu Jahal isa ko cire wannan ƙauyen, ya ce ta nan za a bi. Kai mai sarata baka da kunya, sadda za a ba shugabancin ai baka ce kai karɓa ba, tunda ya karɓa shine jagora, ta nan za a bi, sai kun wahal da mu duk waccan tafiya sai mu koma baya. Ya dan wajen Abdullahi, a shige mana gaba tunda kai muka sa a gaba. Annabi ya dam ikalli hanyar ta yi dan duhu duhu, haskenta kaɗan ne. Sai ga Jibril, Allah ce shiga, masu abin sun karɓi aikin, shiga.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu kawai sai ya sauko daga kan taguwar, sai ija yaƙo akalata baya, sai ja aka taufa.
La ilaha illallah.
A bajar sai ya tsaya bakin kogon, sai ake cewa ku shiga, tura sai iki ya ai azalimi ne, ka gane ai shi ba zai shiga da farko ba. Sai da aka je tsakiya sai ya ce yawa muna nan, in mun ji kaya kaya daga nan mai baya, in ta baya muka ji mai gaba.
La ilaha illallah.
Ka ji wani makiri, ka ji wani makiri, makiri ne ai. Annabi yana tafiya, yana tafiya, a ƙarshen kogon, a ƙarshen wannan hanyar akwai kogo ƙato. Ashe wani tsohon maciji ne da ɗanɗe macijin, an gane, ya kashe hanyar.
La ilaha illallah.
Sai Annabi ga wata irin saɓa murgineniya ta shiga kogon, sai Annabi ɗarsa a ransa, to abin da ya kashe hanyar nan macijin nan ne, shi yasa ba a bi hanya, duk ta yi wani iri. Annabi yana kawo kai sai ya ji jub, macijin ya dira a gabansa. Macijin ƙara irin kaifa, jub a gaban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba, ayarin nan fa kamar yadda ya tsaro a bajan, na gaba suka yi gaba, na baya suka yi baya.
La ilaha illallah.
Kankace mai aka faɗi malam, raƙumai suka kada mutane, wani ya dauje, wani ya ji ciwo.
La hawla wala
An gane ai, kaya suka zuzzube. Wannan maciji sai ya dafe Annabi.
Sallallahu
Inan na ɗaya Annabi tun daga kafa Annabi, jikin Annabi har zuwa ƙirjin Annabi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya fita, Annabi ne a ciki. Aka tsaya a ga ikon Allah. A baza sai ya ce haba, mun huta, mun zo da shi ba za a koma da shi ba. Duk wannan illan mu cewa wani za a aiko Annabi, mu kawai Allah ya riƙe ba masu mu ya bar garin mu haka. To kaji ba, shi sa kullum nake cewa da ku, abin da ifaru a yanzu ake ganin sa wani iri, a can ma can ne ma ifaru. Na yanzu marasa kunya ne, na yanzu ba za su taba mana annabi mu kyalis kai tsaye ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai dai su ta wannan harare hararen, saboda zuciyarsu na rantse ma da Allah ba su ɗauki Annabi yanda Allah yake so a ɗauke shi ba.
Ina.
Ka ji dalili. Amma wannan annabin, Allah gafarta malam, wanda Allah yake da shi, duk abin da Allah zai sai da Annabi zai yi.
Kai.
In ba Annabi, shi Allah din ba zai abun ba.
Sai.
To wanne yake da wannan, kai bawa ba sai kai kam ka riƙe ba abin da Allah ya riƙe, kai ma ka riƙe shi mana.
La ilaha.
Can sai ga Annabi ya fito a fuskar kogon, suka ga macijin diya ne da jikin Annabi.
Ta.
A hankali tun daga saman kogon Annabi ke tafiya a hankali a hankali har ya gangaro ƙasan kogon. Ga su kuma sun yi ayari. Annabi sai ya sa hannunsa aka yi na dukan kan macijin, sai ya rinka warwarewa, ya warware, ya warware, ihim, ya fasa kai. In Annabi ya haka da hannu sai zar ibi hannun Annabi, in Annabi yana zar ibi hannun Annabi, in Annabi hannun zar sama sai ya miƙe, sai ya taɓa hannun Annabi, sai ya rinka ka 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 ka.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya.
Eh, magana macijin kenan, ala gaba ta mala, haka suka rubuta.
Allah ƙara lafiya.
Ka san ni komai faɗa nake, ba na rage komai, ala gaba ta mala.
La ilaha illallah. Ta mu bincike.
An gane?
Na wajo. Allah ƙara lafiya.
To wannan maciji wannan ƙara, Sai kwanta gaban Annabi imurgina sai ya mutu.
Na. La ilaha illallah.
Da ya mutu sai Annabi ya ɗauki itace ya tona ƙasa, ya tona ƙasa, iyashe, ya ɗauki macijin ya zuba shi, ibn ya ce kuma tafi.
To.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa kayansa ya zube, na manzo Allah bai zube ƙasa ba.
La ilaha illallah.
Kayan mai saratu bai zube ƙasa ba.
To.
An gane?
Na'am.
Can sai Aba Jahal sai ce a'a, an zo da kai za a koma da kai. To ai da ba ya ce an zo da shi ba za a koma saboda yana cikin kogon.
Na'am.
Ashe ba haka ba ne. Wannan Allah yake ba shi kariya, Allah yake ba shi tsaro, kuma Allah ya ce shiga. Ba shi kenan ba ne?
An gama.
Ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam aka yo gaba, Aba Jahal sai ya dawo da baya, sai ya tsinin mashi iso ka a macijin, ya ɗago shi ga maciji ya mutu, sai ya sa takobi idar da shi gida bakwai, ije itar can gaban manzo Allah. Annabi sai ya gina alama gudu yayi, sai ce jama'a ku tsaya, Yahudan Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa'a da mutanen Najarana da yan Haibara suna cewa a tsibirin Larabawa musamman Makka za a aiko wani annabi ne na ƙarshen zamani. To Umayyatu ba mu sani ba kai ne, Walidu bin Mugira ba mu sani ba kai ne, a'a ni ne, a'a shi dan wajen Abdullahi ne, ba mu sani ba. Can ke ne abin an ce dai za a aiko amma ba a ce wane ba. Kaji ba waccan aya ta wancan malam bata isar wa da Aba Jahal ba, da ta isa ba ai wannan karatun.
Na.
To kaji ba, shi sa duk ayar da za a nuna ma ga Annabi in ba a tantance ka so shi ba, wallahi ba ka so shi ba.
Na. La ilaha.
Amma da an tantance ka alhamdulillah, sai ka ji zuciyarka tana ƙaunar Annabi Muhammad, tana shauƙi da bege, da an taɓa sai ka ji an tsikare ka, sai ka ji ƙaunar ta ƙaru kana kuka.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Allah gafarta mala.
La ilaha.
Haka dakaru sabon manzon Allah suke a gaban Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
Sai ya ce da su amma ɗan wajen Abdullahi jikan Hashima, ka san haka suke ce masa, ya nuna mana abubuwa gwaninta gwaninta, rufa ido rufa ido, sihiri sihiri, tsafi tsafi. Wai fa duka fa sai ka ɗauki babin aiko Annabi ka ji kalmomin da suke gaya ma marasa kyau. Ya Allah zai damƙi wa'annan mutanen, Allah ya ƙyale su?
Ina.
Allah ba zai ƙyale su ba. An gane ko? To wannan tasa sai ya ce amma mun ga kana abubuwa yanzu, wannan maciji da muka ga ya mutu har ma ka binne shi, kun yi zance da shi mun ji, ba mu san dai abin da kace masa ba. Shin za ka iya raya? Sai ya ce a'a, ba na rayawa ba na kashewa, wannan ike kashewa ubangijin gabar da yamma kudu sama da ƙasa ne, shi ike rayawa ike kashewa, shi ne alhayyu alqayyimu la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, shi ne rayayye alqayyimu tsayayye da kansa, shi Allah bai jingina da kowa ba, amma kowa da Allahu i jingina. Shi ne sarkin da baya bacci baya gyangyaɗi.
Na'am.
Sai Abajal ka san wawa ne, sai ce to shi Allah zai iya raya shi ta hannunka? Sai ce a zai iya. Sai Abajal ce to ku zo mu koma, in ko Allah nan da kake yawan ɗarsa shi a ranka in dai ya raya shi a hannunka, to duk ran da Allah nan ya aiko ka sai mu bi ka, ba ja in ja.
Kai ka jama'a.
A koma a koma, annabi ma ba ya san dawowar. Mai sarta ya ce ko mu tafi ne?
Ana tsoron.
Sai ya ce ƙyale su, zo mu je. Ana zuwa sai Annabi ga kan maciji can gunduwa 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 har zuwa jela. Sai ya ce wa kuma ya daddatsa? Sai Abajal kakka tambaya, dai dai mutuwa yi kawai ya da mana da shi yanda yake da shi kenan, da an aiko ka mu bi ka. Ka ji ba? Dan Allah ka ji wannan abu. Annabi kawai sai ya ɗauko kan macijin ya ɗora kan dutse, ya ɗauko gunduwa mai bin kan ya jera, gunduwa mai bin gunduwa ijera, gunduwa mai bin gunduwa mai bin gunduwa ijera ta har zuwa jela.
La ilaha illallah. Ta.
Annabi ce raunin kansa sai ya rufe macijin, idafa kan macijin, idafa tsakiya, da ije ƙarshen idake shi, igirgiza macijin, idaka tsalle sai dira can, i fasa kai haka haba.
Allahu akbar. La ilaha.
Sai aka da bayan Annabi Abaja da ke ce kama abinka, kama shi,
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
wai kama abinka. To Annabi nasa ne a nan fa aka same shi, kama abinka kai ya faɗo mana, in ya faɗo mana za mu shiga wani hali.
To.
Wallahi mijin da ya daka tsalle a sama can aka tarwatse, sai ba Aba Jahal.
La ilaha.
Ya dan wajen Abdullahi, ji Aba Jahal kenan, ya dan wajen Abdullahi, an zo da ni za a koma ba da ni, kai mun kyautar nan taka ta in an ma shari kai alhairi.
La ilaha illallah.
Annabi da iji wannan ya tafi da sauri idafa jelan macijin, fuskar macijin ta da fuskar Annabi, ya kuma ƙara i mutu a nan.
Ka. Sallallahu alaihi.
Annabi i kuma haƙa ya binne shi. To ban ba ku labarin macijin.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Bayan an aiko Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam, ya ƙare iyana?
La ilaha.
Time ɗin ya kai yayi.
Na'am.
Time ɗin ya kai.
Na'am.
Awa ɗaya.
Saura minti 4.
To, shikenan sai mu tashi a nan, ai mana afuwa, dama ai ɗorawa ake.
Na'am. Gaske.
Yanzu nan ne kawo iyaka.
Na'am.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Amin.
Amma ku riƙe nan gun.
Insha Allah Shehu.
Na'am.
Nan za a tashi.
Insha Allah.
Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ƙara mana shauƙi da bege da soyayya a zuciyarmu da ruhinmu da nafsinmu
Na'am. Amin. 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 Amin.
Amin.
da fu'adinmu da jikinmu da ƙwaƙwalwarmu, ka cusa mana Annabi Muhammad
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu. Allah ka bar mu da ma'aiki.
Amin.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ba mu annabi kawai. Mu in ka ba mu komai ma a janye shi.
Sallallahu alaihi
Komai.
Ai muka samu annabi mun samu komai.
Na'am.
Ka samu duniya, ka samu lahira.
Wallahi.
Duk wanda ya rasa annabi ya rasa duniya, ya rasa lahira.
La ilaha.
Yayi asara a duniya, yayi asara a lahira.
La ilaha.
Ya lalace a duniya, ya lalace a lahira.
La ilaha.
To ka ko ai magana ba ta ba.
Na'am.
Shi yasa duk wani abu da kake tunanin zaka yi wa Allah in baka je da annabi ba, na rantse da zatin Allah, wannan abun sunansa wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahum haba'an mansura.
Sallallahu alaihi wasallam. Mansura.
Haka zai zama. Ka zo da duk wani aiki, Allah ce ya banga annabi ba a ciki.
Allah ya ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka ƙaunarsa ne? Shiru. Allah ce ku watsar da aikinsa.
Kayya.
Da shi muke tafiyar. Ka bi mu, ka bi shi muka ce.
Dole.
Duk ibadan muka ce in baka sa shi ba, ni Allah ban karɓi ibada ba sai da shi.
La ilaha illallah.
Ba ibadar da zaka yi wa Allah, za mu zo kan ibada zaka ji.
La ilaha illallah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wata ibada da Allah zai karɓa sai an sa masa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole sai da shi.
Dole.
To wannan annabin yaya? Zaka ji ayan Qur'ani, ayan Qur'ani bayan Qur'ani. Sai mun zo aiko annabi tukun.
La ilaha.
Ka ji duk motsin da zaka yi wa Allah sai ka samu ma'aiki.
La ilaha illallah.
In baka gane ayar ba, ni na gano ta.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya saka alheri.
Allah ya samu dace.
Amin.
Mai manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala amin.
Ƙara maka annabi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Ta ka bincike.
Allahumma salli ala Allahumma salli ala amin. Allahumma salli ala اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Jikan yayi, jikan Alaji. Amin. Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. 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 Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى الله على محمد. آمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.